Hangen dala ba shiga birni ba.
Duk wata kujera da za ta zo daga federal gamma, in dai ba mu ji ta a hannun Alhaji Murtala Sule Galadima Garo ba.
Irinsa ne Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya ba sa so.
Kada wani ya zo ya ƙara mai da martani akan wasu maganganu da aka gaya wa'annan shugabanni namu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Harkokin siyasa dai baka raba shi da kace na ce, musamman dambarwar cikin gida wanda ake ganin ka iya kawo tsaiko wajen samun nasara ko ma dai ci gaban kowace irin jam'iyya. Hatta a nan Kano ma dai mabiya jam'iyyar NNPP na cikin irin wancan rikici bayan darewa da wasu 'yan jam'iyyar suka yi zuwa ɓangaren mai kayan marmari, wanda wala Allah kuma irin hakan ce ta yi na so zuwa ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum da su ma kawuna ya rabu biyu biyo bayan zargin mayar da wasu saniyar ware. Ko da dai kakakin wannan ƙungiya Jamilu Shehu Bakin Ruwa ya shigo da wani saƙo.
Duk wanda ya yarda da cewar Nura Bakon Kwashe shine tiyaman na ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum, SSA Alhaji na Goda shine a matsayin jagora, to kada wani ya zo ya ƙara mai da martani akan wasu maganganu da aka gaya wa'annan shugabanni namu, domin cewar mu mai da hankalin mu gurin cewar tallata ayyukan mai girma gwamna da bashi kariya gurin hare-hare da 'yan adawa suke kawo a kafafen yaɗa labarai. Wannan shine aikin da ya zama dole akan mu. Saboda haka daga wannan rana irin ta ba ma san mu ji dan wannan ƙungiya ya zo ya mai da martani akan wata magana da ake faɗa akan wannan ƙungiya tamu. Wannan rikici da aka kullo shi, akwai wasu waɗanda muke zargi a baya sun kafa wata ƙungiya ta tsaya da kafarka, su ne muke zargin sun kunno kai cikin wannan rikici, suke ƙoƙarin sa haifar da mai girma gwamna matsala. A matsayin mai girma gwamna na wanda yake ƙoƙarin ya sauke nauyin al'ummar jihar Kano, mu kuma mu ne mataimakansa wanda muke ƙoƙarin mu bashi kariya, mu tallata ayyukansa a tsarin kafafen yada labarai. Yau mai girma kwamishina information Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ya zo a matsayin kwamishinan information mai ƙoƙari, yana ƙoƙarin ya sauke nauyi. Yau ake ƙoƙarin a ci dunduniyar wannan aiki da Wayya ya zo yake ƙoƙarin ya yi a sauke nauyin mai girma gwamna.
Kalaman na Jamilu Shehu Bakin Ruwa na zuwa ne lokacin da ƙaramar hukumar Kibiya batun nan na tsaffin 'yan takarar kansila ke ci gaba da ɗaukar ɗumi, wanda a wannan rana muka jiyo Zubairu Muhammad shi na barranta kansa daga rashin yi wa jagororin yankin biyayya.
Gaskiya tsakani da Allah bana tare da bayanansa, amma ina ɗaya daga cikin wannan ƙungiya ne mai suna Zubairu Muhammad shi.
Ƙungiyar tsaffin 'yan takarar Kenan da hannunka aka zo aka yi wancan jawabin?
kansiloli. 'Yan takarorin da suka zo suka yi magana. A'a, ba hannuna, domin da hannuna da zan yadda a zo da ni.
Haƙi suka zo nema muku?
Ai kafin su zo nema mana haƙi, tuni jagororinmu sun yi magana da cewar mu yi haƙuri. Dan ka haƙuri komai zai zo ya same ka kana zaune ma.
Su manyan naku haƙuri suke ci?
Eh, haƙuri suke ci, domin su ma ana ɓata musu rai, ana abun nan ɗin suna haƙuri, su ma suna haƙuri da mu. Ni ko ni ne nake tafi yanzu gashi ka ganni ma na zo ina bayani a gidan rediyo ko ina da ina a jiyo makogoro na a matsayina na Zubairu Muhammad Z Baban Gayu, a jini nake wannan maganar. Su wa'annan muka gaya wa gaskiya, muka ce kada su zo, akwai kudiri, jagororin mu sun mana kudiri kada su zo, suka ce su lalle she sun zo, muka ce to Allah ya bada sa'a.
Su waye jagororin?
Jagora Alhaji Garba Shehu Fammar, Deputy Majority Leader, da shi da Adamu Kwamishina Bacha, da kuma mai girma Honorable Chairman Awalu Abdullahi Tarai da kuma mataimakin.
Ba wai ga Zubairu Muhammad shike ba, Awwala Alasan Yusuf shi ma ya shigo da makamantan waɗannan kalamai.
Ina mai sanar da duniya cewar bisa abin da yan uwana tsofaffin intanet kansiloli suka yi faɗa a gidajen rediyo na ɓatawa iyayen gidanmu suna da Honorable Garba Shehu Fammar, zaɓaɓɓen majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kibiya, da kwamishina na Honorable Adamu Aliyu Washa, ina barranta kaina da cewar sun zo bisa ratsin kansu ne, ba da yawunmu ba, ba da saninmu ba, ba kuma da umarninmu ba.
Duk da kuna yayin ƙungiya?
Wannan shine gaskiyar magana.
Sun ce ba muku adalci bane ba a tsarin tafikar da gwamnati da ake a ƙaramar hukumar Kibiya.
Oh, su ne suke ganin ba adalcin ba, amma mu da muke da hankali, muke da nutsuwa, muke da tunani, kuma muke bin jagoranci, ai mun san abin da aka yi, kawai Allah ne dai bai kaddara ba.
Wala Allah kalaman na Awwala Alasan Yusuf ya sanya Nazifa Abdullahi Karaye ke cewa irin wannan dambarwa ya sanya Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya fita daga tsarin Kwankwasiya.
Yau Right Honorable Kabir Alhassan Rurum abubuwa ya gani babu adalci a ciki, abubuwa ya gani na son zuciya. Yau ka duba irin tagomashin da yake kawo wa ranar Bunkure Kibiya, irinsa ne Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya ba sa so. To kiyamar Kwankwaso da Kwankwasiya da 'yan Kwankwasiya ta tsaya tun da su Right Honorable Kabir Alhassan Rurum ɗan majalisar ranar Bunkure Kibiya suka anshi jam'iyyar nan a hannunsu, ta tabbata Cewa Masa'udu El Jibrin Doguwa sanata shine shugaban jam'iyyar nan a jihar Kano, to magana ta ƙare jabbar kalam. Magana ake yi ta a zo a taimaki al'umma, magana ake ta su Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila, mutanen da ba su yadda a yi waƙa ci waƙa tashi ba, mutanen da suka yadda a taimaki al'umma, mutanen da suke so a taimaki talakawa, a taimaki 'yan Kano ta Kudu, a taimaki 'yan jihar Kano, a taimaki 'yan arewacin Najeriya. Wannan tsarin ake so a jihar Kano, ba wai magana idan an yi magana mutum ya zo yana zazzare idanuwa ba, yana so dan a ji tsoronsa. Yau irin halaccin da Sirat Honorable Kabir Alhassan suka yi Kwankwaso da Kwankwasiya, wai an ce ba su da amfani. Ka ɗauki irin halaccin da Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila yawa Kwankwasiya da 'yan Kwankwasiya, an ce ba su da amfani. Ka ɗauki irin su abin da Alma Ɗakin Gini suka yi Kwankwaso da Kwankwasiya, an ce ba su da amfani. Yau ya ilahi, su waye suke da amfani?
Nazifi Abdullahi Ƙara yake nan, wanda fitarsa ke da wuya sai ga Kamilu Musa Gwamma ya shigo da godiya ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗin bisa yadda ya ce ya rabauta da ta gomashin alkhairi.
Sako ya zo wajen mu takwas, ni ma na rabata daga cikin saƙon. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Kuma dama ina cikin tsarin ka, dan haka har kullum muna gaya mutane dama layin ka shine layin da zai bulle insha Allah. Ba dan kuma domin a kabakin da aka yi na alkhairi yau ya same ni, kuma dan haka dukka da yawun dukka wanda aka biya ina godiya, ina fata alheri. Kuma har kullum kayan da layin suna gaya mu sun yi mabaya, kuma sannan akwai wasu ma 'yan mazaɓar Bona sun zo sun same ni jin cewar a na shiga cikin tsarin kayan da na ina ciki. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya idda ni. Dama ina kan layin Kabiru Alaska Ririn, dan haka duk wanda yake layin Kabiru Alaska Ririn in Allah da ba zai taɓe ba. Dan haka duk wanda yake layin Kabiru Alaska Ririn da Allah kai wasa kai rawa kuma ya tsaya cik, wannan shine layi mai bullewa. A nan ko domin an zo an kira mu takwas, ba mai tsata ba mai tsammani ba, mu takwas an ba mu tagomashin alheri. Dama mutum ne mai taimakon maza da mata, kuma dama ina yi ko da yaushe, yanzu ma yayi mana, kuma insha Allah za a ci gaba da in Allah wanda ba samu ba su ma su yi haƙuri, suna nan layi zai zo musu insha Allah.
Kamilu Musa Gwamma, haka abin yake a ƙaramar hukumar Kumbotso da Ibrahim Hamas Flyover ya shigo da bayyana godiya ga shugaban ƙaramar hukumar.
Dan ba da kasa na aikin titin ɗan tsinke wanda zai je har over suna ma ban gajiya, suna ƙara godiya da fatan Allah ya sare ciyaman a ƙaramar hukuma a samu ɗan abin da za a ci gaba da ayyuka a ƙarasa wannan aiki. Da wannan nake kira da aramominmu na jihar Kano da su ƙara taimaka mana na ƙaramar hukumar Kumbotso da a ƙara agaza mana da addu'o'i masu ƙarfi domin Allah ya riko da hannun ciyaman dukkan wanda ya zo da wata kitimurmura. Da wannan kuma nake ƙara godiya ga Alhajiji na goda bawan Allah, duk da naji 'yan walawala 'yan kwanta-kwanta suna ƙananan maganganu, to duk abin da kai a jam'iyyar NNPP a daidai yake. Alhajiji na goda, Allah ya ƙara jagoranci, mun gamsu da al'amuran ka dubu bisa dubu. Da wannan nake ƙara yaban Aminu Zob, dodon mukiya Kwankwasiya na tashar rami, Allah ya ƙara riko da hannuwanka saura kiris. Ina yaban sakataren local government ɗin Kumbotso, Allah ya ma albarka, ɗan gwagwarmaya, ɗan daraja, ɗan kishi. Ina na mama, ina da tasharu, ina da tasharu. Da wannan kuma nake ƙara yabo ga Al'ona bawan Allah, ina ƙara godiya ga Ale Nasiru da Ahmed P.
Ba wai ga Ibrahim Hamas Flyover ba, shi ma dai Ayuba Sale Ɗangoro shigowa ya da bayyana cewa shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso sun yi rawar gani wajen sama musu makaranta da kuma masallaci a garin Ɗangoro.
Mutumin da yake karamar hukumar Kumbotso, musamman ɗan garin wannan gari na mai albarka, garin Ɗangoro, ina cike da farin ciki inda mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Kumbotso ya zo ya buɗe makaranta da masallaci a wannan gari na mai albarka, wato kan Honorable Gali Basaf. Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara masa daraja, da manyan baƙi musamman Hassan Garban Ƙauye Farawa wanda yake shi ma ba da gudunmawa, da wakilin hakimin ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda duk muna musu godiya. Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara ɗaukaka. Wannan gari na mai albarka, Allah ya tabbatar da ingancin sa. Kuma shi jagora Injiniya Lon Dangoro, abinda yake wa wannan gari, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, Ubangiji Allah ya kawo kujera, babbar kujera.
Ayuba Sale Ɗangoro kenan a ƙaramar hukumar ta Kumbotso. Dai Hassan Mekaji ɗan Girima ya shigo da ya ba wa kansilan mazabar Ɗanbare bisa ayyuka da yake yi musu.
Haziki jarumi wanda ike ya zo ya aika mana aikace-aikace na alkhairi, domin Honorable Harazimi Yusuf Gwazaye, zababben kansila na mazaɓar Ɗanbare, ɗaya daga cikin aikace-aikacensa tunda aka rantsar da shi bai zauna ba sai da izaga mazaɓan nan ya duba harkar lafiya, asibitocinmu, ya kawo mana magunguna ta Shi mai girma zababben ciyaman jajirtacce Honorable Gali Basa dan aljanna. Wannan ayyukan da hannunsa ya kawo irarraba a asibitin Samaigu Handawaki, a asibitin Dan Jirima. Aiki babba wanda damun kullum ina ransa shi wannan babban honorable aiki ne na mazaɓar Ɗanbare, wanda aiki ne tun gwamnatocin baya aka yi ta alkawari ba a cika ba, sai da ikawo shi. Misali kamar wannan titi da ita so daga Mobil izirga kan titin Madobara ya koma ya yi ninkin da gida 1000 ta ƙarƙashin mai girma ciyaman, ba dare ba rana sai da suka kawo wannan aiki, suka tabbatar da mai girma gwamna ya zo ina aiki, aiki ya kan kama ba dare ba rana, kowa ina sowa, kowa ina munna, Ɗanbare ta zama sabuwa. Akwai shi ma wani aiki babba ginhiki da suka haɗa gwiwa da shi da honorable kansila na mazaɓar Talawa da ita daga Kankaran Kuyan ya bulla burge ta Handawaki, ya aikace aikace a harkar ilimi, harkar taimaka al'umma.
Hassan Mekaji ɗan Girema kenan, wanda a ƙaramar hukumar Kura kuwa Al'amin Sani ɗan Hassan ya ce ya zama wajibi su yi godiya ga shugaban ƙaramar hukumar, har ma ya gangara ƙaramar hukumar Bunkure.
Muna ƙara yaba wa ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, bisa namijin ƙoƙari da iya ajiya Alhamis aka ƙaddamar da uniform ɗin da za a ba wa 'yan makarantun firamare a kowace mazaɓa ta ƙaramar hukumar Kura. Bayan haka mai girma ciyaman ya buga littattafai tare da fensir a bawa dukkanin wani ɗalibi shi ma a matsayin gudunmawarsa. Bayan wanda mai girma gwamna Ibaru wato uniform, mai girma ciyaman muna yaba maka, Allah ya saka maka da alkhairi ya ci gaba da dafa maka. Ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Bunkure kuma algon ciyaman ɗinmu na gobe da yardar Allah Baba Mai Gonar Ƙofa ya ce a gaya wa matasan da suka rabauta da awakai da aka bayar domin su je su dogara da kansu, to a riƙe wannan kiwo hannu bibbiyu. Shi ma da yardar Allah a nashi matakin na local government zai duba ya gani ya ci gaba da tallafawa matasa maza da mata domin su dinga dogaro da kansu. Mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Bunkure, da yardar Allah sai Allah ya maka algon ciyaman na jihar Kano. Muna so mu ƙara gaya wa mai girma gwamna ranar Litinin da ka shigo cikin ƙaramar hukumar Kura, matasa sun fito sun ɗaga maka hannu su ne maka fatan alkhairi, ka ƙara yin koke suka ce majalisar mu ta jiha ta Kura da Garin Malam suna da ƙorafi. Mai girma gwamna, wannan ɗan majalisa namu wato Zakariya baya iya riƙe 'ya'yan jam'iyya.
Kalaman na Alamin Sani ɗan Hassan za a iya cewa sun sha bamban da na Dauda mai kayan miya Kura, wanda shi kuwa ke yabawa wakilinsu na Kura da Garin Malam a zauren majalisar jiha.
Daga ɗan majalisar na namu na Kura Garin Malam, Honorable Dr. Zakariya Alhassan, dangane da aikin alkhairin da ya zo dan kara mana wannan unguwa ta mu ta Tafasa, sola mai aiki da hasken rana ta ruwa wacce aka dankara mana yan uwa suke ɗiban ruwa a wannan yanki namu na Tafasa. Mai girma ɗan majalisa, babu abin da zamu ce da kai sai godiya. Ubangiji Allah ya kai wannan abin gaban Annabi. Mai girma ɗan majalisa, na yi zagaye kuturinka nawa a wannan yanki namu na Kura Garin Malam, na zagaya lungu da saƙo, na ga dukkanin mazaɓun nan guda 20 babu mazaɓar da babu aikin kan block a wannan yanki namu na Kura Garin Malam. Da haka wannan ɗan majalisa fa ina gaya muku, tun da aka samu demokuraɗiyya ba taɓa ɗan majalisa jajirtacce da ƙwaƙuri mai kishin mutane mai kishin talakawa kamar wannan ɗan majalisa namu na Kura Garin Malam. Wannan ɗan majalisa namu na Kura Garin Malam yace a gaya mutane da Allah a yi haƙuri, akwai gagarumar fashewa za ta fashewar da tun da aka ƙirƙiri Kura Garin Malam ba a taɓa empowerment ɗin da aka yi wanda mutane za su ji daɗinsa ba, za su tabbatar da cewar wayannan abubuwa sun shiga zukatan al'umma ba. Yace za a yi nan ba da jimawa ba. Yan da Allah duk wanda bai samu ba yi haƙuri, wanda kuma ya samu ya je alkinta domin ya tsaya da ƙafarsa. Ƙaramar hukumar Kura ya ƙaddamar da aiki, ije ija wa ɗan kwangila 5 km mu kunne ya gaya masa ya bashi nan da wata.
Dauda mai kayan miya kenan. To amma a wurin Ishaq ɗan labaran cewa yake kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu dangane da shugabancin MD na Ruwasa Honorable Shamwili Tsamiya Babba.
Gode mai girma gwamna duba da yadda ake jin kan al'umma, musamman yadda mata sama da 41,600 suka rabauta da saƙon wannan 50,000 50,000 ɗin na tallafin dogaro da kai. Sannan muna gode wa injiniya Shamwil Abdulkadir Tsamiya Babba, MD na Ruwasa. MD, Allah ya saka ma da alkhairi, kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta mai da kai a harkar ilimi, haka kai ƙoƙarin samar da katafariyar borehole solar a School of Hygiene, sannan kai ƙoƙarin samar da katafariyar borehole solar a Health Technology. Sannan mai girma MD Ruwasa ka samar da rijiya ta zamani a gidan gyaran hali na Goron Dutse. Sannan MD a haka ya ƙara yin ƙoƙarin samar da katafariyar borehole solar a asibitin Nasarawa. Sannan MD ya yi ƙoƙarin samar da solar borehole a asibitin sa Muhammadu Sanusi. Sannan MD muna godiya yadda aka yi ƙoƙarin raba kwamfutoci da wayoyin hannu musamman ga Department da suke na WASH na local government, duba da daƙile yawaitar ba haya a cikin garin Kano, sannan kuma ka ba su orientation da sauran abubuwa na karar da horo na zamani. Sannan MD, Allah ya saka ma da alkhairi, musamman yadda kake ƙoƙari wajen sauke nauyin mai girma gwamna samar da katafaren gyaran manyan tankuna a Sumaila, sannan da gyaran tsofaffin tankuna a Ajingi local government, mar da katafariyar borehole solar a asibitin Ƙofar Kudu.
Ba wai ga Ishaq ɗan labaran ne yake da irin waɗannan kalamai ba, shi ma dai tsohon SSA Lawan Abba Mai Takalmi shigowa ya da ya ba wa MD na hukumar samar da wutar lantarki a karkara da birane ta ƙasa, Alhaji Abba Aliyu.
Mu al'ummar jihar Kano, maza da mata, yara da manya, mun kwana muna sowa, muna annashuwa, muna farin ciki yadda mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Ahmad Bola Tinubu da mai girma ministan wutar lantarki na faɗin tarayyar Najeriya Adebola Adebayo suka tabbatar wa da ɗanmu ɗan jihar Kano Alhaji Abba Aliyu, MD na hukumar da take samar da hasken wutar lantarki a karkara da birane da inganta makamashi, kujerar da ike kai. Dama mun gaya mai girma shugaban ƙasar Najeriya, mutuƙar za a duba jajircewa da sanin aiki da gaskiya da amana da ilimin boko, to insha Allahu da gogewa aiki Alhaji Abba Aliyu to za a tabbatar masa da kujerarsa duk lokacin da ake da buƙata hakan. Wato uwa uba abin jin daɗi da ministan wutar lantarki da mai girma shugaban ƙasa yadda suka yaba Alhaji Abba Aliyu bisa gaskiya da amana da ikwatanta akan wannan kujera da iriko suka tabbatar masa a yanzu. Tunda ake MD a wannan hukuma ta REA ba a taɓa samun MD ɗin da ikawo jajirtattun ayyuka ba, domin ina gaya maka sama da jami'a 18 a faɗin tarayyar Najeriya da asibitin koyarwa kimanin guda 7 duka an saman musu da wuta mai zaman kanta, har kasuwanni da birane idan ka je irin su Nasarawa. Haka mai girma MD ibada gudunmawa ƙwarai da gaske don tabbatar arziki a faɗin tarayyar Najeriya.
Tsohon SSA Lawan Abba Mai Takalmi, kuma da yake mun shigo ƙaramar hukumar Tarauni, bari mu ɗauke kalaman Musu Bahu Gadar Ganduje da ke cewa tsarin Honorable Murtala Sule Garo shi ne ke riƙe da mabiya jam'iyyar APC a jihar Kano.
Mu a yanzu al'ummar jihar Kano, duk wata kujera da za ta zo daga federal gamma, in dai ba mu ji ta a hannun Alhaji Murtala Sule Galadima Garo ba, wannan kujera ba burge mu take ba, saboda Alhaji Murtala Sule Galadima Garo shine mutumin da yake taimakon al'umma, yake jibinta al'amarin al'ummar jihar Kano. Domin haka mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, in dai kana so kai nasara 2027 ɗin nan a arewacin Najeriya, dole fa sai an fito an duba Alhaji Murtala Sule Garo, an ɗauki gingime miyar kujera an bashi domin ya ci gaba da aikin alkhairi, ya ci gaba da taimakon al'ummar da yake. Domin Alhaji Murtala Sule Galadima Garo shine kashin bayan jam'iyyar APC na arewacin Najeriya. In dai bai rabauta da gingime miyar kujera ba, talakawan arewacin Najeriya sun ce ba sa tare da tsarin Tinubu a 2027. Shine faɗan siyasar da yake iya cin mazaɓarsa, shine ɗan siyasar da yake iya cin akwatinsa, shine ɗan siyasar da yake iya cin senatorial ɗinsa. Wannan abin farin ciki ne saboda mai girma Excellency Alhaji Murtala Sule Garo yana da kyakkyawar alaka da al'ummar yankinsa da al'ummar jihar Kano. Kuma shi magana cin zaɓe ai kamar jan ruwa ne a rijiya, dole ka ja ka bawa ɗan uwanka. Wannan lokacin Allah bai sa mun yi nasara ba, to amma kuma mu gwiwan mu bata sanyi ba, domin aikace aikacen alkhairi da mutunta mutane da Excellency Alhaji Murtala Sule Galadima Garo yake yi, ita za ta bawa jam'iyyar APC ta nasara a 2027 da yardar.
Musubahu Gadar Ganduje kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da Kwamarar Sama'ila Awilu ke zayyano wasu daga cikin ayyuka da Honorable M Nasir Ja'oji ke aiwatarwa a tsakar gidan jam'iyyar.
Ja'ojin taimakon talakawa, ja'ojin taimakon 'yan jam'iyya, ja'ojin taimakon marayu, ja'ojin da ya empowerment mutum 1,000 naira 50,000 50. Ja'oji shine mutumin da ya empowerment babura 30. Ja'oji shine mutumin da ya empowerment naira miliyan 1 1. Ja'oji shine mutumin da ya empowerment keken ɗinki 50. Ja'oji shine wanda ya empowerment mutum 200 naira 100,000, mutum 100 naira 100,000, mutum 100 naira 50,000 50, naira dubu 20 20. Ja'oji shine wanda ya empowerment ya ba jam'iyyar APC ta Tarauni motoci kiran sharon guda 12, ya ba da naira 200,000, ya ce kowace mazaɓa a je a kama ofis. Ja'oji shine wanda ya ba gamayyar ƙungiyoyin jam'iyyar APC naira miliyan 88, ya ce a raba 'yan jihar Kano. Ja'oji shine wanda ya ba tsohon wakili na ƙaramar hukumar Tarauni mota ƙira Hyundai kyauta. Ja'oji shine wanda ya ba 'yan takararmu na APC na ciyaman na Tarauni mota ƙiran Toyota. Ja'oji shine mutumin da ya ba matasa motoci guda shida. Ja'oji shine ba da ƙara ba da babura guda biyu. Ja'oji shine mutumin da yake susa yake bai ma fara ba. Ja'oji shine mutumin da yake zuwa ta'aziya, shine mutumin da yake da mu'amala, shine mutumin da yake zuwa dubiya, shine mutumin da aka faɗi a zaɓe bai gudu ba, idiga taimakon matasa ya ɗauko duke sai yake taimako. Ja'oji shi ba ciyaman ba, Ja'oji shi ba ɗan majalisa ba, amma taimakon matasa yake. Ja'oji shine mutumin da ya ba da gyaran transformer miliyan 2, miliyan 1 a sha ruwa, miliyan 1 a gyara transformer. Shine mutumin da yake taimakon matasa kullum dare da rana. A wata 6 kacal Ja'oji ya wannan empowerment ɗin, ina ga kuma ya zama.
To amma Sama'ila Awilo Tarauni na bayyana hakan ne a gabar da muka jo Alhaji Talla Muhammad mai unguwa da ke zaman shugaban kokas na jam'iyyar APC Taraunin lokacin da yake karɓar kyautar mota daga tsohon wakilin yankin Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, har ma Alhaji Tallan ke cewa Honorable Hafiz Kawu ya yi namijin ƙoƙari.
Muna gode wa shi wannan tsayayye, shi ma mai mutunci, dan majalisar mu wanda shi ma ci zaɓe aka zo aka je kotu ɗaya biyu, shi ma muna gode masa, musamman wannan abu da ya zo ya bamu. Da kullun shi a kira ni a ce ka zo ka ba da mota, ko ka zo ka ba da babur, ko ka zo ka ba da keke, ko ka zo ka ba da injin nika, ko ka zo ka ba da kuɗi. To ahe abin da ciya mai faɗa na karamar hukuma yace kullun idan an yi haƙuri tun kana bayarwa kai ma to na an baka, kuma ni ma yanzu an bani, kuma duk wanda bai gani ba ya duba arewa zai gano mota wata ba ko ce tudu. Saboda haka muna gode masa. Kuma ni ba zan ce wannan mota ce ta farko ba, a siyasa an bani mota sau uku. Shi wannan wanda ya bayar ya bani, kuma yanzu mai sake bayarwa. Bayan wannan kwari ba zan faɗi abin da ba ce in faɗa ba, amma na san akwai abubuwa. Bayan wannan ciyaman da aka baiwa mota, akwai tsohon ciyaman shi ma a baya, shi ma an bashi. Saboda haka yanzu an baiwa ciyamomi guda biyu mota a wannan karamar hukuma. Muna gode masa wanda yake ba da wannan motoci.
Wala Allah kuma irin waɗannan ayyuka da Alhaji Talla Muhammad mai unguwa ke zayyanawa ya sanya Abubakar Waradu Sheka ke faɗin ba rabo da gwani ba dangane da batun siyasar Honorable Hafizu Ibrahim Kawu.
Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, ka zo karamar hukumar Tarauni, ka yi sababbin asibiti, ka gina tsofaffi, ka gyara su, ka taimaki mutane, ka gina makaranta, ka gyara makaranta. Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, billahi azim la ilaha illa huwa, muna gaya masu manyan shugabannin jam'iyyu tun daga jiha da federal government a karamar hukumar Tarauni, in dai ba Hafiz Ibrahim Kawu ka tsaye takara ba, APC zami kari over zaɓe mai zuwa, domin kafa karamar hukumar Tarauni babu wanda za mu sa ya ci mana zaɓe sama da Honorable Hafiz Ibrahim Kawu.
Me hujja?
Malam, ai shi kansa mun tarihi ni man yanzu so yake a tsaye da Nasiru Ja'oji, ya san in dai ba Honorable Hafiz Ibrahim Kawu ba ne zai ci zaɓen sa. Yan dangwale Honorable Hafiz Ibrahim Kawu suke, kuma Hafiz Ibrahim Kawu nan bi iznillahi ta'ala 2027 kai ne dan takara, kuma hannun karɓe hannun bayarwa za a yi. Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, ka taimaki al'umma, ka gina Tarauni.
Wai menene kwalitin sa?
Kwaletinsa shine yana mutunta mutane. Honorable Hafiz Ibrahim Kawu yana shiga ɗaurin aure da taimakon al'umma. Hafiz Ibrahim Kawu ba shi da rowa, yanzu zai ya ba da motoci, ya ba da babura, ya kawo ofa, ya bayar. Me ake so yi? Shi isa yan karamar hukumar Tarauni masu hankalin su da kowa da kowa suka ce su sun yarda Honorable Hafiz Ibrahim Kawu ake yi. Wa muna ga al'umma, billahi azim in dai ba Honorable Hafiz Ibrahim Kawu aka da shi a karamar hukumar Tarauni ba, APC za mu kare over, amma Allah ka kiyaye, Allah ya da mana da Hafiz Ibrahim Kawu.
Abubakar Waradu Sheka kenan ɗan jam'iyyar APC, wanda a yankin Santoriya ta Arewa kuwa dattijo Sani Garka ɗan Batta ne ya shigo da ya ba wa Sanata Barau Jibrin.
Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka kudiri, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, audigar limi, fasu kowa ya samu. Matsayin da ya janwo wa jihohin arewa maso yamma guda bakwai. To alhamdulillahi yanzu an buɗe wata gagaruman ma'aikata a gurin, kuma a wanda yake shugabanta Farfesa Abdullahi Ma'aji, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale. Farfesa Ma'aji na mai girma Yahuza 'yan kaba, na mai girma Kwamare Alasan Uba Idris Dala Tuhen Birni. Wannan matsayi.
Da mai girma Bola Tinubu ya baka, da mai girma Ganduje, da mai girma Barau. To muna godiya. Sanata, ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Musan Toriya ta Arewa ba mu zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Lokal gamman 13, kowace lokal gamman wutar lantarki, ruwan famfo, tiyata irin na Abuja, ka ba mu shanin aiki.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. APC da shugabanninta na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ke shan yabo ta bakin Abdulwahab Ayuba Oyoyo.
A madadin malam malam wanda ike a cikin garin Matage, wanda ike a cikin gidan Honorable Nasir Ibrahim Matage, tsohon shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu, tsohon ɗan takarar majalisar jiha, wanda yake kuma shine sabon ɗan takara a jam'iyyar APC 2027. Malam malam kace a miƙa godiya da bangajiya da shugabanninmu na jam'iyyar APC tun daga kan Abdullahi Umar Ganduje zuwa ɗan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya taimaki sakataren jam'iyya Tasi Ibarisa. Malam malam kace a gode wa Honorable Nasir Ibrahim Matage dan, kace a gode wa Barau Maliya ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC, kace a gode wa Labaran Abdul Madari ɗan takarar majalisar tarayya Dawakin Kudu da Warawa 2027. A madadin malam malam sakatare na darata tafiyar Maliya Madari Matage 2027 a jam'iyyar APC a Dawakin Kudu da Warawa, Honorable Nasir Matage, Allah ya saka maka da alkhairi irin ƙoƙarin da kake yi, ka haɗa kan 'yan jam'iyya a Dawakin Kudu, dukkanin al'ummar karamar hukumar Dawakin Kudu da sarakuna an tabbatar mana da cewar ko yau aka ajiye akwatu, ina mai tabbatarwa da al'umma jam'iyyar APC ita za a yi, ita za ta ci zaɓe a jihar Kano. Maliya ya ci gwamnan jihar Kano, Madari ya ɗan majalisar tarayya, Nasiru Matage ya ci ɗan majalisar jiha. Ina Alhaji Garban Kore, ina Abdullahi Ɗayyabu GT, shugaban ƙungiyar Yusuf Bangar APC Dawakin Kudu wacce take a mazaɓa Tsakuwa, ina Alhaji Ali Abdullahi Alin Kano. Allah ya saka muku da alkhairi a madadin malam malam Dawakin Kudu Tamburawa Matage, Allah ya saka da alkhairi.
Sai dai kuma Abdulwahab Ayuba Oyoyo na cewa jam'iyyar APC ta ɗauki saiti ne a gabar da muka jiyo babban mataimakiya ga gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai Hajiya Zulaihat Yusuf Ajina gwangwaje mutane 103 da buhunan shinkafa da yaduka da kuma shadda haɗi da atamfofi waɗanda suka samu nasara a cikin shirin kacici-kacicin Abba Gida Gida, har ma guda cikin waɗanda suka amfana Sadiya Abdullahi Idris ke godiya.
Gaskiya ina farin ciki sosai, sannan kuma ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, sannan kuma Allah ya sa Abba Kabir Yusuf gwamna ya ƙara shekara 4 akan kujeran shi na mulki, ita kuma Hajiya Allah ya ƙara mata arziki da buɗi.
Sadiya Abdullahi Idris kenan. Kuma gabanin mai sallama, ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum reshen ƙaramar hukumar Gwale na sanar da sabon shugabancin ta kamar haka, inda Mubarak Nuhu Ja'en ke zama a matsayin shugaba, sai Sani Baleriya Sani Mai Nage da ke zaman mataimakin shugaba, yayin da injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga ke a matsayin sakatare. Sauran dai sun haɗar da Miƙidadi Rabiu da ke zaman mataimakin sakatare, sai Aminu Sai ɗan Kabuga da ke zaman ma'ajin wannan ƙungiya. Kazalika Muhammad Shehu na a matsayin sakataren tsare-tsare, sai kuma Salisu SP Sani Mai Nage da ke zaman mataimakin sakataren tsare-tsare. Sauran dai sun haɗar da Abba Mai Walda Gidan Magina da ke zaman jami'in yaɗa labarai na ɗaya, yayin da Hassan Mai Zamzam ke a matsayin jami'in yaɗa labarai na biyu. Sai kuma Sadiya A. Maka a matsayin shugabar mata, yayin da Surayya Abdullahi ke taimaka mata. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.